Zamanin kenan, littafi na biyu. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugaban mu annabi mu annabi rahama annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da alinsa sabansa da ma suka bi shi ta farki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kiyama. Littafin zamanin kenan, littafi na biyu. Yayin da littafin da ya gabata, littafi na ɗaya, mun dakata ne daidai inda shiru yayi kamar ruwa ya ci shi. Daɗi dai na zaune na ma ya ma kasa magana, sai bin su yake da ido. Mumsi ta ce, "Okay, yanzu na gane kan Munir." Saurin kallon ta yi don tun da ma yake da Mumsi bata taba ma kiran sunan Munir ba a gaban shi. Ta ce, "Wato wasan da muke da kai da duk wannan kulawa da sangarta ka da muke yi shine nuna maka shine ya sa ma rashin kunya da fitsara ma ya biyo sahu ko har ka kalla tsaban idona da na mahaifinka ka ce wai aure kake so. Shekaranka 20 cif a duniya don tsabagen rainin wayo ko?" Haɗe gidan sama da ƙasa yi sannan ya ce, a littafin da gabata masaurare a wurin ne muka dakata, yanzu kuma sai mu ɗaura daga inda muka dakata. Kada ku manta fa sunan labarin Zamanin kenan, wanda ya samu rubutu daga Anti Baby. Anti Baby ce, haka ne sunan ki ko? A haka ne kuke kiranta ko Anti Baby ce? To Anti Baby su ne, ba ni banda ni ta. Haba Mumsi, dan na ce ina son amin aure shekara 20 ba zan zama babba ba? Zan fa zama babban mutum fa yanzu. Da wani abun naje da naje ne wani abun mara kyau shikenan kuma a sani a bakin duniya. To ni gaskiya fa na faɗa aure nake so, in kuma ba a to ba min ba wallahi zan je na zama ɗan iska, na yi ta ma yara iskanci. Yana faɗan haka yayi saurin tashi ya bar gun. Daga Mamsi har Daɗi ruwan jikinsu ya ɗauke, ko ƙwaƙwaran motsi ma sun kasa yi. Daɗi ma tagumi ya hannu bibbiyu yana nazarin wannan zamanin, har yaron cikinsu yake faɗa musu irin wannan kalman ko kunyansa bai ji ba. Mamsi ce ta yi ƙarfin halin cewa, lallai boy yanzu har ya girman da zai ma faɗa mana wannan kalman, to shikenan za mu gani in shi ya haifi kanshi ya je ya yi duk abin da ran shi yake so. Aure ne ba za a taɓa ma bai ba a shekara 20, sai dai ya kai 30 kan ƙarya yake yi aure a shekara 20. Dakatar da ita daɗin yayi da hannu ya ce, a'a dakata hajiya, ba zan ma je faɗa na halaka ba, dole ne mai abin da yake so tunda yanzu ya fara cewa zai je ya fara ma yaran mutane iskanci. Ina ga gaba sannan ƙasar da muke ma tunanin kai shi ba ni ke da wani da ban damu ba wanda zai saka mishi ido, bana da kowa a can. Duk abin da yake so haka zai yi, kuma zuciyar shi abin da ta bashi lalle to dole ne. Don haka dai kawai a masa auren nan kafin ya bar ƙasar nan, in ya so sai ya tafi da matar shi can su ƙarata. Haɗe fuska Mamsi ta sannan ta ce, wato Alhaji dan ya faɗa abu sai a yi mishi shi? Shi ya haife mu ne ko mu muka haife shi? Wallahi bai isa ba, kar ma ka kawo wannan tunanin, har ma nawa ma yake boy ɗin da zai ce a mai aure, dan ba ma da tunanin irin shi mu yi mai, to wallahi bai isa ba. Ka bar ma wannan tunanin, ina ma kai san ma wannan abun ma ba zai faru ba. Aure ba haba haba, to ko mace wallahi wallahi ba zan mata aure a shekara 20 ba, bare ɗa namiji kuma boy da ko ma hankali ma bai gama yi ba. Zuba mata ido daɗi ya har ma ta gama ya ce, kin gama? Shiru ta yi bata ce ƙala ba, ya ce, insha Allah zan yi ma Munir aure. Da a kawo min jikan gaba da fatiya gwara ma ne mai aure ko kuwa shekaran shi 10 ne ma. Yana gama faɗa hakan ya tashi ya bar mata wajen. Ɗakin Munir ya shiga ya zube saman bed yana furzar da numfashi, wato ma ba za a mai aure ba ko? Shikenan wallahi ma ba zan yi karatun ba, kuma gidan ma karuwai ma zan fara zuwa. No, sai wata zuciya ta ce, kai a'a Munir, ba sai ka je nan ba, ko Basma ma ka ce kwaɗo kawai za ta baka duk abin da kake buƙata. Wayar shi ya jawo ya buɗe pic ɗin da Basman ta turo mai. Ajiyan zuciya kawai ya fara yana mai da numfarfashi. Nokin ya ji ana yi banza yi, sai da ya ji muryan daɗi na cewa, Munir, Munir. Tashi yana jan ɗan ƙaramin tsaki ya buɗe ƙofar, dafa mishi kafaɗa daɗi ya sannan ya ja shi suka zauna a kujera ya kafe shi da ido, shi kuma ya yi ƙasa da nashi idon. Sun jima haka sannan daɗi ya ce, Munir, yau ka bani mamaki, ban taɓa tunanin za ka kalli idona da na mahaifiyarka ka furta cewa wai za ka zama ɗan iska ba. Munir, irin tarbiyyar da muka baka kenan? Jikin shi ya yi sanyi da jin kalaman daɗi, girgiza kai ya kana ya ce, a'a daɗi. Daɗi ya ce, to me yasa ka ce haka? Don ka nuna mana ka girma ko Munir? Duk da dai duk ɗa mai kunya da girmama iyayen shi ba zai taɓa furta haka ba a gabansu. Munir, iyaye fa sun wuce gaban wasa. Kar ka duba wannan gatan da muke nuna maka ka ɗauka mu ba wani abu ba ne a gare ka. Muna da babban muhimmanci a tare da kai. Ka san irin magana da zaka dinga furtawa a gaban mu. Ko abokinka wanda ka san darajar shi ba za ka buɗi baki ka ce mai za ka je ka zama ɗan iska ba, bare mu iyayenka da muka haife ka.
Don haka ka gyara wannan, ba hali na gari ba ne. Kuma mai kyau duk ɗan mutunci wanda aka bashi tarbiyya, wannan kalaman ba za su fito daga bakin shi ba. Ko kana so ka nuna mana ba mu kai mu tarbiyyantar da kai ba ne, ko kuma kana son ka nuna mana tarbiyyar da muka baka ba a daidai yake ba? Munir, so kake ka nuna mana cewa abin da muka ma bai dace ba? Idan shi har ya canza ya jajir dan ya san yayi kuskure, gashi ba wai faɗa daɗin shi ke mai ba, nasiha ce. Muryarsa a sanye ya ce, "Daddy, dan Allah ka yi haƙuri, wallahi na yi nadaman kalaman da na gaya muku." Dafa ka faɗa shi daddy ya sannan ya ce, "Kar ka damu Munir, Allah ya maka albarka, babu komai tunda ka gane laifinka, sai dai ina fatan ma ba za ka ƙara ba ko?" Gyaɗa kai ya ce, "Insha Allah daddy." Daddy ya ce, "Ba zan tauye ma haƙƙinka ba, na nuna kana son aure na kasa maka, tunda dai har ka furta kana so, insha Allah zan yi maka, sannan zaka ci gaba da karatu, sai ka tafi da matarka can ƙasar da zaka tafi din." Ai bai san ma lokacin da murmushi ya subuce mai bai ce, "Dan Allah daddy, daddy, zaka min aure?" Ido daddyn ya zuba mai, ganin lokaci ɗaya fuskar shi ya canza ya dawo walwala, ya ce, "Eh, zan yi maka aure Munir, insha Allah. Wace yarinya kake so?" Bakin shi har rawa yake wajen furta, "Basma, Basma ce, classmate ɗina, yarinyar ƙaurar Momsi, suna ɗan gaisawa sama sama, sanadiyar mu ma suka haɗu lokacin sun je taron moms and daddies, shine fa suka fara mutunci. Momsi ma har gidansu ma Basman ma tana fa zuwa." Jinjina kai daddyn ya sannan ya ce, "Masha Allah, ashe mata gida ce, to shikenan ba matsala, insha Allah za ka aure ta, sai dai kuma gaba ɗaya ina son za ku ci gaba ne da karatunku, sannan kuma ko dai a bari ka dai bari dai za mu yi magana da mahaifiyarka, kaji?" Rungume shi ya ce, "Wayyo daddy, dama na san za ka fahimci ni, na gode sosai, Allah ya saka da alkhairi daddy, Allah ya baka abin da kake so duniya da lahira." Murmushi daddyn ya sannan ya bubbuga bayan shi da hannun shi ya ce, "Kar ka damu Munir, haƙƙin mu ne za mu sauke a kanka, fata na dai ka zamo yaro na gari wanda duniya za ta yi alfahari da kai, Allah ya maka albarka, ni bari na tafi kaji." Sakin shi ya ce, "Insha Allah daddy, na gode da kulawa." Fita daddyn ya yana nazarin ɗan nashi, dole ma yayi abin da yake so, ba zai ma taɓa bi ta mahaifiyar shi ba ta kai shi ta baro shi, tunda dai ya fara faɗan haka ma gwara ma ya ɗau mataki kafin ma a zo a yi abin da gaba ɗaya za a dinga yin da na sani. Ɗakin shi ya buce dan jiye ma fitar mata fitaran shi. Mumsi na jin takun shi ta biyo shi dan ta ji duk yadda masu kai da boy, kuma ta ɗau alƙawarin ba za ta taɓa bari amma ɗanta aure yanzu ba. Shekara 20 ita ko a ƙauye ma bata taɓa gani ba, balle ma wai a birni ɗanta kuma, haba, wallahi ba zai yiwu ba. Tsalle ya dinga yi saman bed ɗin shi, ya ɗauki waya ya kira Basma. Suna zaune ita da mami, ta ji kiran shi da murnanta ta ɗauka, dariya ya fara sannan ya ce, "Basma, Basma ta, albishirinki, daddy na zai aura min ke Basma, za mu yi aure." Sai kuma ya ƙara tashi ya ƙara daka tsalle. Ita ma tashin ta da sauri ta ce, "Da gaske Munir? Wayyo daɗi, gaskiya na ji daɗi, wayyo Allah na, na fi ka murna." Kallon ta mamin ta yi tana nazarin ta, ta ce, "Lafiya? Ita kuma wannan daga waya sai murna?" Ci gaba da wayan ta Basman ta yi har ma ta gama, mami ta ce, "Ke lafiya ko kike wannan murnar?" Dariya ta yi sai kuma ta rufe fuska ta ce, "Mami, dama wai daddyn mu ne fa ya ce wai zai mai aure, kuma ma kin san dama na gaya miki shi na shi kike me Basma? Au, dama shirin da kika yi kwana biyun nan baki daina maganar auren nan ba ko? Wallahi wallahi tun wuri ma ki fita daga idona na rufe, banza sha sha sha, ki har ma nawa kike? Lalle Basma, to wuce ki bani guri kafin ma na tattaka ki a nan gurin, wawuyan yarinya wacce bata san ciwon kanta ba." Mami ta ƙara shi maganar kamar za ta rufe ta da duka. Da gudu ta shiga ɗaki tana kuka, faɗawa ta yi saman bed ta ci gaba da raskar kukanta har sai da ta ji kanta ya fara ciwo sannan ta yi shiru. Wayanta ta jawo ta saka namban Anti Humaira ta kira, ringing biyu ta ɗauka, kuka ta fashe da shi. Anti Humaira tana tambayan ta lafiya, bata bata amsa ba, sai kuka da ta ci gaba da yi mata, sai da Anti Humairan ta daka mata tsawa sannan ta yi shiru ta fara sauƙi a jin zuciya. "Lafiya?" Anti Humaira ta tambaya. Hawaye ta share sannan ta ce, "Anti Humaira, wai mami take so mu zama a me wai me mami take so mu zama a karatu ne da ba ta duba bukatun mu ba? Ita fa kawai mu yi karatu fa." Anti Humaira ta ce, "Lafiyar kike min wannan tambayar? Kuma ma me ya kawo wannan magana kuma har da kukanki?" "Anti, ni fa aure nake so, kuma na gaya ma mami, gashi ma fa yanzu iyayen mu ne fa sun ce za su mai aure, kuma ni dama fa shi nake so. To mami ta ce ita babu aure, ba za ta min aure yanzu ba." Shiru Anti Humairan ta yi tana ɗan wani tunani. Can lokaci tana tunanin maganar Basma, babu ko kunya bare tsoron Allah, ta ce, "To Basma, Aure yanzu kenan? Ba za ki karatun ba? A yi miki aure ko? Eh anti. Ai zan ci gaba in na yi auren kuma ke ma fa gashi ba, ba gashi ba da aka yi miki auren kin yi karatun ki har ma kin gama kin fara aiki yanzu. Sauƙi numfashi Anti Umaira ta yi sannan ta ce shikenan Basma, Allah ya sa hakan shine yafi zama alkhairi. Insha Allah gobe zan zo za mu yi magana da mami. Daɗi sosai ya kama Basma ta ce to shikenan anti, sai kin zo. Ta kashe wayan. Kiran Munir ne ya shigo, saurin ɗauka ta tana murmushi, shi ma daga wajen shi haka ne. Saboda yau ɗin nan ba ƙaramin farin ciki yake ciki ba, ya ce baby na, baby na kenan. Yanzu dai kin zama ni na zama ke, ba abin da za a dinga ɓoye min ko, tunda wata rana ma tare za mu dinga komai ko? Rufe ido ta yi kamar ma yana kallon ta ce har ma ka bani kunya honey. Dariya ya sosai ya ce Basma kenan, ba za ki gane irin son da nake miki ba ne sai lokacin da kika ga na mutu akan sanki. Mutuwa kuma? Basma ta maimaita tana zaro ido. Eh mana mutuwa, yanzu dai ba wannan ba, na yi missing ɗin picture ɗinki sosai, ina son na ga sanyin idanuwa na, please a ɗauka min picture ɗin nan yanzu ko? Shiru tai bata ce komai ba, sai da ya ƙara nanata ta ce a'a ni dai ba za mu yi aure ba, to kawai dai za ka ga komai, ni ba na son ɗaukan picture nan wallahi, wancan ma yanzu ina ta jin babu daɗi kamar ma na yi kuskure. Haɗi rai ya ce au haka ma za ki ce ko? To shikenan wallahi yanzu na ce ma daddy ma ba ke nake so ba, wani ba wani abu ba ne a gurina na faɗa masa, kullum ina nuna miki ke baki yarda da ni ba, sai dai ki ta wasu maganganun ki, abin da fa kike nuna min kenan babu yadda tsakanin mu. A'a wallahi wani ba haka ba ne, kawai dai ni bana son tura maka picture na tsirara, wallahi ina tsoro. Ta yi maganar ne a sanye, babu wani tsoro yanzu dai ba gani zan yi ba. To kuma yanzu ma fa ba gani na zaki yi na ganki ba fa, kin ga fa ya kamata fa a ce na san duk abin da yake jikinki fa, yanda in ma aure na aure ki ma ba zan ma taɓa cin amanar ki ba. Haka ke ma ya kamata ki san komai na jikina saboda kar ma na zo na fi ƙarfin ki ko? Ƙarfi kuma? Ta nanata. Ya ce eh mana ƙarfi, yanzu na zo da yawan buƙata ke kuma ba kya da shefa, ya kike ganin auren mu zai? Kin ga ai gwara ma mu fahimci junan mu ko? Gyaɗa kai ta ce eh haka ne, to amma dai ai ka ganni ko? Ya tsane fuska ya ce Basma, in ba za ki turo ba kawai dai ki gaya min, haba haba sai wani jami'in magana kike, to gani so ɗaya har wani gani ne? Jiki ya sanye ta ce to shikenan na ji, amma sai gobe. Murmushi ya ce eh na ji, koyaushe ne ma. Ai dai za ki turo ko? Nan suka ci gaba da hiransu, sai ba ta labari yake rabi duk na batsa ne akan yadda ma ake yin sex da mace. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan rayuwa har ina a ce yaro ɗan shekara 20 yana wannan maganganu, to Allah ya shirya mana zuriya. Ilham da Sadiq abun nasu ma fa sai girma yake, babu wani abu da ba sa yi a waya, ya ce ta taɓa can na jikinta ta taɓa nan ma, haka suke kullum in suna waya. Haka yau ma suna cikin waya ya ce mata Ilham, ta amsa da na'am. Ya ce Ilham, yanzu na kai ƙololuwar buƙatar ki, shin za ki amince da ni? Sadiq, kana nufin kai sai da ni? Tab wallahi ni kan ban kai nan ba, haka kawai ka ce kana buƙata ta, duk picture ɗin da nake tura maka ba su ishe ka ba, ni kar ka ƙara min irin wannan maganar. Ta ƙara shi magana tana hararan wayar kamar ma yana ganin ta. Wata iriyar dariya ya fashe da ita sannan ya ce, au, haka ma za ki ce, lalle ma Ilham, to tunda kika iya tura min picture ɗin jikinki, kenan ba za ki ba da ba? To shikenan, yanzu zan baki zaɓi biyu, duk wanda kika ɗauka haka za a yi. Murguɗa baki ta sannan ta ce ina jin ka. Shu'umin murmushi yayi mai nuna mugunta ya ce, na ɗaya shine ki aminta da ni ne sai zaki so ɗaya ba zan ƙara ba. Na biyu kuma ki yadda ko kar ki yadda duk ɗaya ne a wajena. Zan watsa wannan hoton naki gaba ɗaya har da bidiyo ɗinta. Tunda dai ai akwai fuskar ki ko? Kin ga mutuncin gidanku da na iyayenki zai zube a idon mutane. Sannan iyayenki za su ɓata miki rai wannan ba yanda ma baki tsammani ba, kuma su kore ki daga gidan gaba ɗaya. Kin ga kuwa in kika ki yadda da ni shikenan duk wannan abun ba zai faru. Wannan abun zai faru. In kuma kin yarda da ni shikenan duk wannan abubuwan da na faɗa ba za su faru ba. Sau ɗaya ne kawai fa za a yi. An wuce wajen. Ba wanda ma ya ji ballantana ya gani. Maybe ma na aure ki in na ji kin yi min sweet. Tun da ya fara maganar Ilham ta fara hawaye har ya gama shishsheka kawai take tana share hawayen jikinta. Ba inda ma baya rawa a jikinta, yanzu abin da Sadiq zai mata kenan. Tunda take da shi ko bakar magana bai taba mata ba, bata taba zaton haka daga gare shi ba. Ta ma aminta da shi 100% shine ma yanzu zai bijiro mata da wannan maganganu.
Shirun da ya ji ta yi ne ya ce, "Hai, yaya, ya dai, ‘'yan mata, kin shiru, ko tonon asirin kike da buƙata yanzu na cika aikin?" Ƙarfin halin magana ta yi, ta share hawayenta, ta daƙe kamar ma bata yi kuka ba, ta ce, Sadiq kenan. Kai har ma kana da bakin magana, kai nan tsorata ni za ka yi kenan ko? Oh, to, wallahi baka isa ba. In kai iskancinka kaɗan ne, to ni babbar babbar ce. Malam, go, go gefe. Ka san ni ma ina da naka picture ɗin ko? Daga lokacin da kake ka yaɗa nawa, to na ga naka zai biyo sahu. Ana ganin nawa za a ga naka, kaga shikenan, bana buƙatar wani kurari na naka, kuma jikina ya fi ƙarfinka. Bari in faɗa maka. Sai dai ka kan shi a hoto, amma ba dai ka taɓa shi ba. Wallahi sha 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 kawai, nonsense. Dariya ya kwashe da shi har ma tana jin sautin ƙaran, sannan ta ce ha. Sannan ya ce, "Ha, Allah ko, ‘yan mata, haka kika ce? To shikenan, mu zuba mu gani. Kuma za ki sani ni namiji ne, bana da wani fargaba ko tashin hankali. Sannan ki san da sani babu fuskata a jikin picture ɗin da nake tura miki. So kin daɗe baki yaɗa shi a duniya ba." Sai a lokacin ta tuna fa ko bidiyo zai mata to baya ɗaukan fuskan shi. Jikin shi ne kawai, shi ɗin ma ya fi nuna joystick ɗin shi, daga nan kowa ba a ganin komai. Sai da gabanta ya ƙara faɗuwa da ta tuna haka, amma ta dake ta ce, "Shikenan, zan yi shawara." Shafa gefen fuskar shi yayi, sannan ya ce, "Haka nake son ji daga gare ki. Amma na san ma amsar ki ɗaya ce, kin amince. Amma dai ki je ki tunanin kamar ma yadda kike da buƙata, sai na je anjima." Ƙit ya kashe wayan. Bin wayar ta yi da kallo, hawaye na ƙara wanke mata fuska, ta furta, "Na shiga uku ni Ilham. Yanzu ya zan yi da wannan tashin hankali da ya doso ni?" A haka Asiya ta shigo ta same ni ina ta rasgan kuka. Da sauri Asiya ta nufo ta zauna kusa da ita, ta dafa kafaɗarta ta ce, "Ilham, lafiya kike kuka, menene?" Rungume ta Ilham ta yi da sauri ta ce, "Asiya, na shiga uku. Asiya, na ɗibo ruwan dafa kaina. Yanzu ya zan yi fita daga cikin wannan cakwakiya da na saka kaina?" "Me kika saka kanki, Ilham? Ko umma kika ma laifi ko kuma baba?" Asiya ta mata magana da alamar tambaya. Girgiza kai Ilham ɗin ta yi tana share hawaye, ta kasa ma magana dan bata san ma me ma za ta ce ma Asiya ba, tunda Asiya bata ma san tana ɗaukar tsiraicinta tana turawa samari ba. Tashi ta da sauri ta shiga toilet ɗin, jikinta babu inda baya rawa. Yanzu in mahaifinsu da mahaifiyarsu suka ga wa'annan picture ɗin, wani hali za su shiga? Tunanin hakan kawai take a rayuwarta. Zuciyarta ta ba ta shawara kawai ta amince da buƙatar Sadiq ɗin, tunda shi ba wanda zai ji bare ma wai ya gani. Amma ya yaɗa wannan picture ɗin, ka duniya za a gani, kuma mutuncin iyayenta da darajarsu duk zai zube a idon mutane. Haka dai ta yi tunani kawai tana cikin tashin hankali. Washe gari Anti Humairan ta shiryo ta zo gidan su Basma. Bayan sun gama firan su da Mami, sai ta gyara zama ta ce, "Mami, ni dama wata magana ce fa ta kawo ni. Don Allah Mami, ki duba maganan nan. Wallahi ina tunanin zamanin yanzu, tunda yaro ya fito ya nuna maka aure yake so, to kawai dai kai mai, shine kwanciyar hankalinka. Mami, ki taimake mu ki yadda a yi ma Basma aure. Wallahi ni na tsorata da kalamanta." Nan da nan mamin ta canza fuska ta ce, "To uwata, wato kiran ki ta yi ta gaya miki ko? To shikenan, sai na ji. Sai na gani. In dai ni ce zan mata aure, to wallahi sai ta kammala university. Wato yanzu aka miki kike so yadda aka miki kike so a mata ko? A mata auren ita ma ko? Tana da ƙananan shekarunta. To in banda ma zamanin nan, nawa ma Basma take? Shekarunta nawa kwata a duniya da har ma ta san mazancin aure? To daga ke har ita ku fita daga idona. Ku fita daga idona na ce." Tom. "Ba haka nake nufi ba mami, ki haƙuri. Yanda kike so dai haka zai, amma mami, dan Allah kar idon ki rufe yanzu gaba ɗaya nake gaba nake ji mana." Taɓe baki mamin ta ce, "Ke ni rufe min baki. Gaban mai tunda na ce karatu za ta yi, to babu wanda ya isa ya kawo min wata maganar banza. In dai wannan maganar ce ta kawo ki, to maza ki tashi ki fitar min daga ɗaki." Girgiza kai kawai Anti Umairan ta yi, ta san ma mami ta yi nisa yanzu ba za ta taɓa jin kira ba, ta ce, "Shikenan mami, Allah ya mana zaɓi mafi alkhairi. Amin," ta ce. Ta tashi ta shige bedroom ɗinta. Ɗakin Basma ta shiga ta fashe da kuka tana laɓe, dama tana jin maganar da ke su Anti Humairan ta shigo ta san tana ji. Ɗakin ta Basman ta fashe da kuka tana laɓe, dama tana jin duk maganar da suke. Anti Humaira ta shigo ta same ta, ta san ta ji ne.
Wannan kukan tausayin ƙanwata ta kawai ya kama ta, ta zauna bakin bed ɗin, ta ɗaura kanta saman cinyarta, ta fara bata haƙuri. Ina Basma kuka kawai take, "Wallahi ni anti aure nake so, kuma wallahi anti aure nake so. A yi min kawai a huta, ni ba san halin da nake ciki ba." Sosai Basman ta ba anti Humairan mamaki, ta ce, "Basma, wai ke wace irin yarinya ce? Kina ji dai ba yadda ban yi da mami ba, ta ce karatu zaki, to ki haƙuri ma ki saka ranki, ki sanya ma ranki sanyi, ki karatunki, ki cire zancen auren nan, kin ji ko a zuciyarki, kin ji?" Kamar ma ta ƙara zuga ta ne haka ta fashe da kuka ta ce, "Shikenan anti, amma wallahi duk halin da na shiga kar a ga laifina, tunda dai na ce a yi min aure na ji zan yi karatun, yanzu kuwa wallahi ba abin da zan dinga fahimta." Rasa ma bakin magana anti Humairan ta tashi ta ce, "To Allah ya kyauta, ni na tafi, ba zan ma iya mama mai magana, ta ma ki fahimta ta, balantana kuma har na ce zan ƙara fahimtar da ita wani magana. Ke kuma rashin kunyan ma ya rufe miki ido ma, ki je ki duk abin da kika zaki Basma. A ko ina kike ki dinga tuna cewa ke fa mace ce, sannan kuma marainiya, mahaifinki ya mutu, kamata ma ki zama mutuniyar kirki mai jin maganar iyayenta. To amma tunda ba ki hangen wannan, shikenan, ki je ki duk abin da kika kalli zaki, abin da kika kalli ya miki daidai, shikenan." Tabbas maganganun Anti Humairan sun zauna mata kwakwalwarta, suna mata yawo har Anti Humairan ta fito bata ma san ta fita ba. Hawaye ta share sannan ta ce, "Ina ma mahaifina bai mutu ba, na san shi ba zai ki fahimta ta ba. Ba zai ƙi min abin da nake so ba. Mami ta kasa gane halin da nake ciki kamar ma ba mace ba. Ya Allah ka kawo mini mafita."
Ah, to ke mami me hana ki ki gane abin da yarki take nufi eh? Ni kuma gashi ban iya gulma ba, balantana in je in gaya mata. Ai ko na ce zan je in gaya mata ma, antina ta hana ni gulma. Anti Hadiza ta ce gulma ba kyau, bari in shiru. Gulma haramun ne, gulma ba a yin gulma.
Amma saurare, a littafin nan zan dakata a nan gurin ba don komai ba sai lokacin da ya kamata a dakata din an yi. Littafin ya samu rubutu ne daga Anti Baby. Anti Baby ce a 'yan ƙungiyar Freedom Writers. Haka ne ko? Haka ne sunan ƙungiyar ku ko? Kai wannan ƙungiya fa marubutan cikinta da yawa. Akwai su Ummu Hairan, akwai su Ummu Hairan gidan Uncle fa nake nufi. Fauziya Tasi'u. Bari dai in yi shiru. Bari in ambato sunansu ba. Ba Bintu bace ta ɗauki nauyin littafin nan, kar ma ku yi tunanin ita ce. To, mu je. A kai, a hefa ya ƙare ne, he mun haɗa littafi na uku.